Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه حق قدره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan yammaci, sannan mu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin sauraron da ke zuwa daga nan cibiyar POK Hub, wanda Malam Mubarak, shugaban cibiyar POK Hub, yake kawo muku bayanai akan da ya shafi fassarar mafarki, bincike akan aure, bincike akan kasuwanci, fassara na saƙon hannu da fassarar mafarki da sauran kuma ko zurfi. A yau ma Allah ya sake haɗa mu a cikin sabon shiri na wannan sauraron alheri, kuma kuma malam ya shigo, maka barka da To alhamdulillah, baya ga yadda kasance gabatarwa, malam, a yau shirin namu zai soma ne da wani al'amari wanda ya shafi kowa da kowa a faɗin duniya.
Barka da zuwa.
Wanda fa'idar nan da aka saba bayarwa da ita za mu koma, duba da muna cikin wata mai alfarma, ɗaya daga cikin watanni masu alfarma da Ubangiji Ta'ala ya keɓance su, wato wata na 12 cikin watannin Musulunci, shi ne watan Zulhijja, wata da ake gudanar da ibadun aikin hajji, layya da sauransu. Malam, me za a ce dangane da albarka da fa'idodi da kuma alkhairan da suke cikin wannan kwanuka 10 na watan Zulhijja?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. وقال تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وقال تعالى: وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق وفصل الآيات لقوم يعلمون. To alhamdulillah, wannan wata mai albarka na Zulhajji, a wannan goman goman da muke da shi na wannan wata mai albarka, a watan Zulhajji, kuma da a Hausa za ka yi ana cewa watan babban sallah ko? Eh, to lallai wannan wata ce mai albarka wanda yake duk ranakun nan da muke da su a guda 10 nan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗe su a cikin suratul Fajr, to lallai ranaku ne masu albarka. Ita da azumi goman da ake ta ranar azumi, su wa'innan a cikin daren su ake bibiya ai ta ibada. Ita kuma wannan daga safiyanta zuwa rana ya fi falala. Da daddare ma za ka iya kwanta ka yi uzuranka, ka yi baccinka, amma da rana ka kasance cikin ijtihadi, sada zumunci, hailala, istighfari, salatin annabi, aikin alkhairi, addu'o'i, aikin dafa'i da jalabi da al'amurka masu kyau. To lallai wannan rana, wa'innan ranaku haka suke, musamman kuma uwa uba ranar Arfa, ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake matuƙar wato muhimmanta ta. Rana ce mai muhimmanci, ranar Arfa. A lallai wa'innan ranaku suna da matuƙar muhimmanci, wanda yake kuma muna sanar da al'umma cewa daga wannan rana da kuke sauraron mu yanzu haka zuwa ranar da za a kammala aikin hajji, ita ce ranar mene ake cewa? Yawwa, ranar talbiya. Yawwa, to lallai zuwa ranar, a duk wanda Allah ya ba shi dama ya karanta la ilaha illallah, la haula wala quwwata, la ilaha illallah. Duk wanda Allah ya ba shi dama a dinga karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ƙafa 70 daga yau zuwa ranar da za a gama aikin hajji. Insha Allahu, da niyyan dukkan buƙatunku na alkhairi, duk wani abu da ma damuwa ce ta dame ku a garinku ko jihanku ko ƙasanku ko.
Ko ma wani irin buƙata ce, to lallai yana da muhimmanci a je a yi wannan kamar yadda muka faɗa. Malamai da dama sukan ba da kowace rana su ba da abin da za a karanta, amma mu abin da za mu ba da tartilan mun fidda shi ne jam'i gabaki ɗaya. Eh, insha Allah kowace rana ma mu a namu za ka yi, amma ba mu ƙi a kai wani abun ba daban. To mu abin da muka fitar kenan. Yauwa, mu namu a wannan namu makaranta insha Allahu. A wannan addu'a da muka ba da yau babu zancen ku tura sadaka, sai dai idan ra'ayinku ne. Na yau kenan. Na kullum ana sa sadaka, amma na yau babu zancen ku tura sadaka sai dai idan ku ne kuka yi ra'ayi insha Allah.
Ba tare da ɓata lokaci za mu
A shi wannan mai tambaya Malam Umar mai mahaifiya Halima, a tsari na burji, a burjinsa burjin ruhi kenan na mahaifiya aka fidda masa, shine burjin ruhaniya. To yana da burjin mizanu. Shi kuma wannan burji na mizanu, lokacin da rana take sharafi a cikinsa ake kafa al'amurka, ake samun alkhairai, shine a ranar 25 ga watan September zuwa a ranar 20, ranar 20, a ranar 25 ga watan September, yawwa, zuwa 22 October. Yawwa, ranar 25 ga watan September zuwa 22 October. Wannan a duk shekara a nan rana take sharafi a wannan burji na mizanu. Kuma shi wannan Malam Umar namban sa'ansa shine namba 6. Idan zai ɗau alƙawari zai iya cewa nan da kwana 6 in Allah da zan cika, ko nan da wata 6, ko nan da 26 ga wata, ko 16 ga wata, ko nan da ko kuma zai yi asusu zan fara da 600, 6,000, miliyan 6, yawwa, ya zai duk abin da zai ya zama ko addu'a ne zan yi ƙafa 6, 16, 26, 106, 1006, irin wannan. To in Allah ya yarda idan ya saita rayuwarsa akan adadi mai shida shida, ko namban waya ne ya kasance shida sun fi yawa, to zai ga abun alkhairi. Da zai sai namban wayan da shida suke, namba shida ke da yawa, wannan namban wayan, wannan layin wayan sai ya zama masa hanyar arziki. Wannan kowa na da nasa. Eh, namban sirri kenan insha Allahu. A sannan kuma a sana'o'in da ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne transportation and communication. Yawwa.
Harkar sufuri da sadarwa.
Yawwa, da sadarwa. Irin su buɗe wajen POS ɗin nan, aikin jarida, aikin ɗamara, ba da ilimi, buɗe guraren ilimi, sana'an gwal, sana'an dabbobi, irin su novels, rubuta waƙoƙi, irin su aikin jarida, aikin ɗamara, aikin fim, irin su POS, harkokin canji kuɗi, irin su aikin law shine aikin jami'in hulɗa da jama'a. Yawwa, aikin jami'in hulɗa da jama'a shine yawwa, to duk zai iya yin sa. Sannan kuma akwai mai tsara kayan ado. Eh, akwai, yawwa, irin wanda za ga suna zana kayan ado, ana ce masa designer, kayan ado ko na zane, irin su designer ko decorator. Yawwa, to duk za su iya, zai iya yin wannan sana'a ɗin. Irin kamar idan za a yi biki kaga su za su je su tsara, ko za a yi maulidi, ko za a yi wani sha'ani, ko irin wanda idan fim suke yi su ne masu yin kwalliya. To duka irin wa'innan. A idan kuma mace ce shi kenan kawai ta zama mai kayan, ta zama mai kwalliya, ko ta dinga yi ma mata dyes ko kitso, ko ta kasance tana sana'an kayan, tana irin gyaran amarya da sauransu nan. To za a samu kuɗi insha Allah. A sannan kuma sai mai shirya bikin aure shine wedding planner. Shirya bikin shi kansa. Banda da a ka san akwai wajen, akwai masu gyara waje. To shi kansa shirya yanda za a yi bikin. Yawwa, da kuma kasuwanci na haɗin gwiwa. Shi ma zai iya yin sa, shine partnership business. Shi ma zai iya yin wannan. Wannan abin da muka kawo mazansu da matansu, shi wannan Umar zai iya yin wannan. Yawwa, shi Malam Umar lallai wannan Idan ya kai wannan zai samu ɗaukaka a matsayinsa na burjin mizanu. Da ma duk wani mai burjin mizanu zai iya yin wannan insha Allah.
Wannan shi ne a taƙaice abin da ke bayanai da ya da shi irin nasa burjin sunansa da yake ciki ana ganin da malam domin a fitar mai tsaf irin yadda aka fitar da wannan da shi al'umma mahaifiyarsa ta kasance.
To, alhamdulillahi, shi fassarar mafarki na farauta lalle yana nuni da mutum zai zama mai jihadi a cikin addini. Ma'ana zai taimaki addini imma da jikinsa ko da ƙarfinsa ko da lafiyansa ko da shawarinsa ko da dukiyansa. Yawwa, lallai kam shi ne yake nufi, ko kuma Allah ya ba shi zuriyan da za su yi wannan insha Allah.
Kamar yadda aka saba, ko da yaushe akwai naka hidima da fassara na bakin wani.
Shi mai wannan hannu ya sa burace-burace na kuɗi a ransa kuma Allah zai cika masa. Sai dai kawai yana ɗan fuskantar lalacewar kuɗi, amma kuma ana ɗan samu ɗin, ana samun na rufin asiri. Sai kuma batu na dukiya da zai samu wanda Allah zai dawwamar masa da dukiya. Sannan kuma akwai zuwan farin ciki, wani al'amari na farin ciki da zai riske sa a rayuwa. Sannan kuma zai yi doguwan tafiya. Zai yi wata tafiya wanda yake zai hau jirgi ko mota wanda kuma za a je a samu arziki mai yawa a cikin wannan tafiya. Sai kuma batu na jinya. Yana fama da rashin lafiya wanda yake rashin lafiya yana zuwa ne ya dawo. Kuma mutum ne jajirtacce, yana mai da hankali duk abin da zai yi za ka ga yana jajircewa. Kuma mutum ne ma'abocin kyauta. Sannan kuma mutum ne wanda yake yana da wato da yawan abokai da ƴan uwa suna cin arzikin abin da yake da shi, ana samu da shi. Hakan yakan jawo ka ga abubuwan hannunsa baya zama. Sannan kuma mutum ne wanda yake akwai wato addu'o'i da ya kasa a gaba kuma insha Allahu Allah zai biya masa wannan addu'o'in nasa. Sannan kuma akwai batu na wasu abubuwa da yake ta tsoro. Allah kuma zai kiyaye shi a kansu. Kawai addu'a zai ci gaba da yi insha Allahu.
Kuma za ku yi shirya hanyar haka ba ta kuma sai dai kuma ƙarshen da za ta tashi za ta mana a kan wannan tambayar aure na da malam.
Shi auren Abdullahi da Fatima in dai kamar sha'iri ne zuwa ɗan kwangila, zuwa malamai masu jawabai a social media, zuwa abin da ya danganci mawaƙa na zamani irin kamar harkan 'yan masu waƙan fina-finai da sauransu, to dukka zai samu ɗaukaka insha Allah in dai ya san zai tsaya da dafa'i. Hasalan abin kusan ma duk wata sana'a da yake yi, duk wata sana'a da yake yi zai iya samun ɗaukaka, amma ba kamar wa'incan ba. In dai ya a wa'incan ɗin ma in fa mutum baya dafa'i za a iya raba shi da mata ta hanyar zuga ko ta hanyar sihiri ko kuma wani matsala. Yawwa, amma macen tana wa mijin soyayya na gaskiya. Abin da ake nufi ya tsaya da dafa'i. In dai ya tsaya da dafa'i zai ga abin al'ajabi insha Allah. Kuma in Allah ya yarda kasuwanci sabgogi har gida zai dinga biyo sa. Yawwa, cinikayya har gida insha Allah.
Auren biyar ne.
Yawwa, auren biyar ne dai a taƙaice, kuma yafi yawanci wani lokacin an fi samun 'ya'ya mata. Yawwa, kuma ana haihuwa dukiya na ƙaruwa. Eh, haka yake, ana haihuwa dukiya na ƙaruwa. Shi yana da wannan nasibin, kuma Allah yakan ba mutum yara masu biyayya ga iyaye. Eh, insha Allah. Lalle dai akwai nasara da shuhura. Aure ne dai na shahara. Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Taƙaice wannan shi ne bayanan da muke ɗauke da su a wannan shiri na wannan rana. Fatan ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin da fatan za a cigaba da bibiyar mu dukkan cikin sauran shirye-shiryenmu, za a cigaba da bibiya ba ko an jira a shirin na da kai. Nan za mu zaro gidan shirin sai ku kasance da mu a cikin shirin gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.